Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Boyayyar Manufa, wanda Maimuna Tijjani Iyam ta wallafa. Sauri-sauri nake yi saboda yadda maza suka fara cika layin, ba an kara ba na ji na bangaji mutum. Na yi saurin ja da baya tare da tsugunnawa na ɗauko wayar da ta faɗa a ƙasa. Na ɗago zan miƙa masa kenan idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Take na ji jikina ya ɗauki rawa. Ganin zan kuma yasar da wayar ya sanya shi karɓa ya ce, "Ke ce?" Ban kula shi ba na fara tafiya. Ya soma jerawa da ni. Tun wancan lokacin nake ta addu'a Allah ya ƙara haɗa ni da ke domin na nemi afuwarki. A layin nan kike? Ya riga da ya wuce tun lokacin na sanar da kai. Don Allah ka daina bina. Me yasa? Ya jefa min tambayar da ya sanya ni ƙara saurin da nake yi tamkar zan kife akan hancina. Idanuna raurau na ce, za a yi min faɗa a gida idan aka ganni da kai. Ban rufe bakina ba na hangi Baffa da Baba Alhaji suna nufo gida, suna tafe suna tattaunawa da limamin masallacin. Bayan su kuwa Hamma Ahmad ne da Adnan, sai Anwar da yake gefe tare da wani abokinsa na cikin unguwar. Babu shiri na saki ledar sukarin ya faɗa a ƙasa. Na ɗaura hannu a kanace shi kenan na shiga uku. Na sunkuya nazarin ledar da yake yoyo. Na ruga gida da gudu domin na tabbatar da cewar duk sun ganni. Ina shiga na ɓarke da kukan da ya tilasta Umma yanke addu'ar da take yi ba tare ta kammala ba. Ke lafiyarki kuwa? Ina aiken da na yi miki? Ko kuɗin kika je kika yar? Kafin na kai gaba ta amsa su Hamma Ahmad suka shigo. Ke me ya fitar da ke a wannan lokacin? Sannan waye wancan da kuka tsaya da shi? Cikina ne ya ba da wani ƙululu. Sai da na haɗi wani yawo mai ɗaci na ce, Umma ce ta aike ni na siyo mata siga, shine na gan shi a cikin layin nan. Dama tun lokacin auren su Hamma Abubakar ne ranar an yi ruwa ya fance kalamin ruwan kwata a jikina, shine wai yake bi na zai bani haƙuri. Hamma Ahmad ya yi ƙwafa yana nuna da ɗan yatsansa ya ce, shine kuma baki taɓa faɗa wa kowa ba? Na faɗa wa Anwar tun a lokacin, na farta ina nuni da Anwar ɗin da ke tsaye a bayansu. To ki nutsi ki ji ni, wallahi kika kuskura na ƙara ganin kin sanya ƙafa kin fita daga cikin gidan nan a irin wannan lokacin sai kin yi mamakin matakin da zan ɗauka. Duk wani aike a bawa Anwar ya je ya siyo. Furucin Hamma Adnan kenan yana saka kai ya shige ɗakin su. Hamma Ahmad ya kalle ni yayin da yake rufa masa baya ya ce a kiyaye. Na ɗaga masa kaina da sauri. Umma da tun ɗazu bata kuma cewa komai ba, ta zo ta ɗauki ledar sigar tana faɗin kin kyauta wa kanki. Haka na ci gaba da kuka na. Anwar yana lallashi na ina jin gyaran muryar Baffa da ke alamta min zai zo. Na yi zumbar na shige ɗaki. Sai da aka jera kwanaki 2 muna wasan ‘yar ɓuya da shi. Faɗa kuwa na sha shi wajen Umma tamkar za ta yi aron baki. Bayan abin ya lafa, ina zaune a ɗakin kwananmu ina shafa mai a fatata mai duhu. Na ji sallamar Habashiya. Umma ce ta amsa mata, kana ta ɗora da faɗin, ke dai kam Habashiya tabarkalla, ba kya taɓa shigowa gidan nan ba tare da sallama ba. Na san gugar zana Umma ke son yi min, don haka na ɗago labule na leƙo. Na ce ita ma ɗin munafurci ne sai ta tabbatar kina tsakar gidan sannan ta wani ƙirƙiro sallamar ta shigo da ita. Umma ta saki dariya tana miƙewa. Na gallawa Habashiya harara na koma na ci gaba da shafa maina. Ta shigo ta zauna tana kallo na har na saka kayana. Sannan na ɗaga mata idanu alamar lafiya. Ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ta ce, lafiya ƙalau, Hamma Ahmad ne ya aiko ni na kira ki. Na taɓe baki, shine kika zo kika wani tsare ni da ido? Bata ce da ni komai ba, illa murmushin da ta sake. Ta jira ni na sanya hijabi na muka sanar da Umma kafin muka fita. Ɗakin da ke zauren gidan Habashiya ta ce min yana ciki, na yi sallama, sai da aka amsa sannan na ɗaga labulen na shiga. Yana zaune akan ɗaya daga cikin kujeru biyun da suke ɗakin, na zauna a ƙasa nesa da shi kaɗan, na ce an ce kana kira na. Ina jiyo saukakkiyar ajiyar zuciyar da ya sauke da matuƙar ƙarfi, kana ya soma cewa, haka ne, wani magana nake so mu yi da ke. Na ɗaga kaina alamar ina sauraron sa. Su Baffa ne suka umarce ni da na zo na nemi amincewarki, idan kin amince sai mu daidaita kanmu. Suna son a haɗa tare da nasu Adnan. Babu shiri na ɗago kaina ina yi masa wani kallo cike da son ƙarin bayani game da furucin da ya yi min a dunƙule. Amincewa ta akan me kenan? Ya ɗan yi jim kafin ya furta sunana a kasalance. Aishatu, na amsa a sanyaye sannan ya ci gaba da faɗin.
Na daɗe da fahimtar cewa sanda nake miki ya wuce na 'yan uwantaka. Ina miki so ne irin wanda nake fatan yin rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata idan kin bani dama. Ka yi min afuwa, har yanzu ban gane abin da kake faɗa ba. Ina son ki, Aishatu. Take tsigar jikina ya tashi, na ɗago idona na yi masa kallo ɗaya, sannan na kawar da idanuna gefe guda. Tsawon daƙiƙu 20 cikinmu babu wanda ya ce wa kowa kanzil, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Na ji muryarsa ya katse min hanzari yana faɗin, "Ki je ki yi tunani sannan ki yi istikhara. Ina so ki sanar da ni dukkan abin da ke ranki game da ni, kar ki ɓoye min komai. Babu wanda zai yi miki tilas akan abin da ba kya so." Da mutuwar jiki na ɗaga masa kaina sama alamar naji, sai da ya bani damar tafiya sannan na tashi na fice daga ɗakin. Ko cikin gidan ban shiga ba, na koma gida jikina gaba ɗaya babu kuzari, tamkar kazar da aka jefa wa gishiri. Ban tarar da Umma a tsakar gida ba, don haka kai tsaye na shige ɗakin kwananmu. Na zauna na zabga tagumi da hannuwa biyu. Allah ya sani ban taɓa koda mafarkin yin soyayya da Hamma Ahmad ba, balle har ya kai mu ga yin aure. Bugun zuciyata ne ya tsananta, ba zan iya kallon tsabar idonsa na ce da shi ba zan iya aurensa ba. Sai dai tabbas zan cutar da kaina, cutarwa mafi illa, domin zan yi rayuwa ne ba tare da farin ciki ko da na sakan ɗaya ba. Ba ankara ba na ji hawaye yana gudu akan fuskata, na kwanta na yi lamo ina ta tunane-tunane. Haka ranar na wuni tamkar mara lafiya, ko Umma na kasa faɗawa. Sai bayan sallar magariba Anwar ya shigo, lokacin muna cin abinci da Habashiya. Ya gaishe da Umma sannan ya zauna a kan dakalin ƙofar ɗakinmu. Ya ce, "Yau lafiyarki kuwa?" Muryarsa ce ta dawo da ni duniyar zahiri daga duniyar tunanin da na faɗa. Kallonsa kawai na yi ba tare na ce komai ba. Na tsame hannuna daga kwanon abincin na koma gefe. Ya kuma cewa, "Umma ba ta da lafiya ne?" Ta yarfa hannunta alamar bata sani ba. Ta tashi ta shige ɗaki. Ya dawo kusa da ni ya tsugunna akan ƙafafunsa ya ce, "Kyakkyawata, menene yake damunki?" Maimakon na bashi amsa sai na tsinci kaina da sakin hawaye. Subhanallah, kuka kuma? Menene yake faruwa? Wata magana nake son yi, na faɗa tare ɗago kaina, wasu hawayen suna ƙara zubo min. Ya juya ga Habashiya da ta yi shiru tana sauraron mu ya ce, "Ke, tashi ki ɗauki abincinki ki ba mu guri." Tashi ta yi ta shige ɗaki ta ba mu waje. Ya gyara tsugunnan da ya yi ya farta, "Ina jinki, menene?" Na rasa ta ina zan fara sanar da shi domin na rasa makama. Ya sassauta muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki gaggauta sanar da ni, zuciyata bugawa take yi da ƙarfi." Na zuƙe majinar kukan da ya zo min kafin na samu zarafin faɗin, su Baffa ne suka ce Hamma Ahmad ya zo ya nemi amincewa ta idan mun daidaita kanmu a haɗa aurenmu da na Hamma Adnan. Ban ƙarasa ba sakamakon firgicin da nake iya hangowa a fuskarsa. Na kafe shi da idanu ina faɗin, "Lafiya? Menene ya faru?" Bai amsa mini ba, ya dafe goshinsa da jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu, kana ya furta, "Me kika ce?" Na kuma tsare shi da wani kallon da ya fi kama da na rashin fahimta. Na ce, su Baffa ne suka ce Hamma Ahmad ya nemi amincewa ta idan mun daidaita tsakaninmu a haɗa tare da su Hamma Adnan. Na maimaita cikin sanyin jiki kamar yadda ya buƙata, ina sunkuyar da kaina ƙasa. Sai da ya ɗauki wasu mintuna kafin ya ce, "To ke kuma me kika ce masa?" Na ja dogon numfashi na ce, ban ce masa komai ba, amma ya ce min na je na yi istikhara, sannan kar na ɓoye masa dukkan abin da na ji a raina game da shi. Kina son sa? Ya jefa min tambayar da ya tilasta min ɗago kaina na yi masa kallo ɗaya kafin na amsa da faɗin, ba ni da amsar wannan tambayar domin ni kaina ban sani ba wallahi. To ki istikhara kamar yadda ya faɗa miki, insha Allahu alkhairi ne. Muryarsa a shaƙe ya karkare zancen yana miƙewa tsaye. Na bi shi da kallo na ce, muna magana kuma ka tashi. Ya ce, yau gaba ɗaya bana jin daɗi ne, tun ina kasuwa nake jin kaina yana min ciwo, zan je na nemi magani ne. Akwai magani a wajen Umma. Bari in karɓo maka ko? Da sauri ya dakatar da ni ya ce, a'a, ki bar shi kawai. Yana ƙare faɗin haka ya juya da nufin ficewa daga cikin gidan. Daga ƙafar da zai iya sauke sai ya faɗa a ƙasa. Aiko na saki ƙara a gigice kafin na isa wajensa ina ƙwala kiran Umma. A tare suka fito da Habashiya suka iso wajen tare da tambayar lafiya. Hawaye na gudu a fuskata na ce, kawai ya tashi zai tafi ne ya faɗi. Umma tana ta jera masa sannu. Habashiya kuma tuni ta zare kallabinta tana yi masa fifita da shi. Tashi ya yi zaune ya riƙe kansa. Umma ta ce na ɗebo ruwa a ƙwarya na kawo mata. Na tashi da sauri na je na ɗebo na kawo mata. Ta fara tofa wasu addu'o'i a ciki. Kafin ta miƙa masa ta ce ya shafa a kan nasa. Ya karɓa ya yi kamar yadda ta ce ɗin, duk sannu suke ta jera masa wani na bin wani.
Ni kam na kasa cewa komai illa hawaye da nake yi. Lafiya kuwa Anwar, menene ya faru? Jiri ne, dama tun a kasuwa ina jin ciwon kai. To Allah ya sawwaƙe, tashi ka koma ka zauna sai ka sha magani. Kamar wanda ta watsa wa wuta ya zabura yana faɗin, a'a zan tafi, zan je na sha magani sai na kwanta. Sai ta kalle shi sosai sannan ta ce, babu inda za ka je a cikin wannan yanayin, koma ka nemi waje ka zauna. Babu yanda ya iya, haka ya koma ya zauna, ko sallar isha'i a gidan yayi. Ana fitowa daga masallaci Hamma Abubakar, Adnan da Ahmad suka shigo a tare. Hamma Abubakar shine ya fara tambayar Anwar dalilin da bai gan shi a masallaci ba. Habashi ya ta yi carab ta sanar da su abin da ya faru, ganin ya ƙi faɗa kai tsaye sai hanya-hanya yake yi. Duk sannu suka yi masa. Kafin Hamma Adnan ya shiga ɗaki ya ɗauko masa wani magani ya bashi ya sha. Tunda suka shigo na kasa ɗago kaina na kalli inda suka zauna, amma jikina yana bani tabbacin cewar idanun Hamma Ahmad yana kaina, don haka na kasa samun nutsuwa. Na tashi na koma ɗaki. Daren ranar ban iya rintsawa ba, kamar yadda na kasa faɗa wa kowa damuwar da ke cikin raina. Na kasa tantancewa shin ina son Hamma Ahmad ne ko a'a, shin a ɗan uwa na ɗauke shi ko kuma a masoyi. Har gari ya waye, raina a cunkushe yake. Ban fito daga ɗaki ba sai na ji gyaran muryar Baffa ya fito zai tafi kasuwa. Su Hamma Ahmad suna gaishe shi sannan na fito. Na tsugunna na gaishe shi, ya amsa min fuskarsa da fara'a kafin ya soma tambayar jikin Anwar a wajen Habashiya da ta shigo yanzu. Ta ce da sauƙi, amma har yanzu yana kwance a ɗaki. Duk addu'ar samun lafiya muka yi masa muka fita da nufin zuwa duba jikin nasa. Ɗaki na koma na yi kwanciya ta, duk abin duniya ya ishe ni. Duk tambayar da Habashiya take yi min ban tanka mata ba, har ta gaji dan kanta ta yi shiru. Sai da na ji Umma ta ɗago labulen ɗakin tana shaida mana za ta je ta dubo jikin Anwar, sannan na miƙe ina faɗin ni ma zan je. Tare duk muka fita muka nufi gidan. Bayan mun gaisa da Dada muka shiga ɗakinsa, yana kwance lulluɓe kirif da bargo. Muka zauna muna yi masa sannu, ya ɗago kansa ya dube mu yana ƙoƙarin tashi zaune. Idanunmu ne suka sarƙe cikin na juna, ya yi saurin ɗauke nasa. Na ci gaba da kallonsa ko zai ƙara ɗago idonsa, amma ya ƙi yarda mu haɗa idanu. Da Umma kuke tare ne? Ya katse shirin da ya karaɗe ɗakin, na ɗauke idona daga kansa, ina sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Eh, tare muke da ita. Habashiya ta amsa masa, ya jinjina kansa, ni ko na yi saurin tare hawayen da suke ƙoƙarin zubo min. Ke kuma lafiyarki? Kukan nan fa? Habashiya da ta ankara da ni ta farta, kaina na jijjiga mata alamar babu komai, ta taɓe baki tare da ficewa daga ɗakin. Cikin sanyin jiki da na murya na ce, ya jikin naka? Da sauƙi, ya amsa min a gajarce, na kuma faɗin ka yi haƙuri, ya yi saurin katse ni, baki yi min komai ba. Hawayen da nake matsewa ne suka zubo. Na ce na kasa sanar da kowa Anwar, ina iya jiyo sakakken ajiyar zuciyar da ya sauke, kana ya soma cewa ki kwantar da hankalinki domin kowa ya sani. Ko jiya Dada sun yi zancen da Baba ya shigo, me yasa jiya ka faɗi bayan na sanar da kai maganar nan? Cije leɓensa ya yi alamar ya fara gajiya da zancen, ya ce babu, na ce miki babu komai ko? Yanayin yadda ya maganar ya sanya ni miƙewa na fice daga ɗakin. Dada da Umma suka bi ni da kallo. Lokacin da nake faɗawa ɗakin kwananmu, ina ji Umma na faɗin ko dai jikin Anwar ɗin ne ya yi tsanani wanda ya sanya ni yin kuka. Labulen ɗakin da iska ya ɗaga shi ne ya bani damar hango su yayin da suke tashi suka nufi ɗakinsa. Sai da muka baro gidan tare da Umma sannan na fito daga ɗakin. Washe gari bayan na idar da sallar asubahi, ina zaune akan sallaya da Alƙur'ani ajiye a gabana, na kasa buɗewa balle na karanta. Umma ta shigo ta zauna kusa da ni. Sai da na daidaita nutsuwata kana na gaishe ta. Cike da girmamawa ta amsa min. Ta ɗaura da faɗin menene yake damun ki ne cikin kwanakin nan, duk na ga kin canja. Na jijjiga mata kaina alamar babu, ta kamo hannuna ta sanya a cikinta, ta ce ‘yar nan ni ce fa na haife ki, babu wani abin da zaki ɓoye min. Fuskarki ta raɗe da bayyanar da damuwar da kike ɓoyewa a cikin ranki. Shiru baya taɓa zama mafita domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Zancen haɗin aurenku da Ahmad shine yake sanya ki cikin damuwa. Da sauri na ɗago idanuna cike da mamaki na sauke akan fuskarta. Ke ma kin sani kenan Umma? Ta sakar min murmushi sannan ta ce, na sani, baffanku ne ya sanar da ni kuma na yi na'am da wannan haɗin. Ahmad ɗan uwanki ne, ko da bai aure ki ba. Shi mai iya tsayawa akan dukkan lamuranki ne, ko muna nan ko bayan idonmu. Ki amsa masa domin ku ƙara fahimtar juna. Ba na jin son sa ne ko kaɗan a cikin raina. Na furta ina son koyar da kaina cike da kunya. Ta sanya hannunta ta tallafo fuskata tare da faɗin, idan kika ba shi dama zai koya miki yadda soyayya take, har ke ma ki fara son sa.
Tagwayen ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi, na ce mata to. Na furta can ƙasan maƙoshina. Ta shafi kuncina tana samun albarka cike da jin daɗin amsar da na bata. Tana fita na zabga tagumi. Wataƙila idan na bi maganar ta na bashi dama, sannan a hankali son sani ma ya shige ni. Sai da hantsi ya fito sannan na fito waje domin baccin da ban samu na yi shi a daren jiya ba. Na fanshe shi da asubahi ba tare da na sani ba. Sannan na fito har su Baffa sun tafi kasuwa. Na taya Umma aikace-aikace. Kwaɗon zogale musamman ta yi, ta ce na kai wa Anwar kafin da yammaci ta zo ta ƙara duba jikin nasa. Na iske Dada da Adda Abida a tsakar gida. Na gaishe su sannan na shige ɗakin Anwar. Yana zaune idonsa a kan rufin ɗakin. Ya yi nisa cikin tunanin da ya fara. Ina sanya ƙafata kunnuwana suka jiyo mini zancen da ya tsaya ne mutuwar tsaye. Jikina gaba ɗaya ya fara rawa. Ina son ta wallahi. Ba zan iya jurar ganinta a gidan wani ba. Ko da kuwa wane ne. Allah ka mallaka min wannan baiwar taka domin kai kaɗai ka san irin tsananin son da nake yi mata. Yana ƙare zancen hawaye suna rigirgen zubowa daga idanuwansa. Ganin kwanon zogalen na ƙoƙarin faɗuwa daga hannuna ne ya sa na ɗora shi a wajen na ƙarasa shiga ɗakin. Har na zauna bai san da kasantuwata a cikin ɗakin ba. Sai da na kira sunansa, ya yi firgigit ya dawo hayyacinsa yana goge hawayen da suka ɓata mata fuska. Wace ce kake so haka Anwar har da santa ya jefa ka cikin wannan halin? Tabbas na ga alamar firgici akan fuskarsa da kuma ruɗani. Ya gyara zamansa da kyau ya ce, ni kuma babu wacce nake so, ko mun taɓa wannan maganar da ke ne? Na yi masa kallon gefen ido na ce, baka taɓa ba, yanzu dai kunnuwana ne suka jiye min kana faɗa. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, ban ma san na faɗi hakan ba. Wataƙila zafin zazzaɓin da nake ji ne ya sanya ni sambatu. Ba dan na yarda da furucinsa ba, na jinjina kai ina faɗin Allah ya sawwaƙe. Na tashi na ɗauko kwanon na ajiye masa a gabansa tare da cewa ga zogale Umma ce ta aiko maka. Tana maka sannu kafin ta shigo anjima. Da hanzari na juya na fice kamar zan kife, na faɗa kan cinyar Adda Abida ina rero kukana. Babu tambayar da basu yi min ba amma na ƙi cewa da su komai. Dada da ta fusata ta fara balbale Anwar da masifa da tambayarsa ko wani abin ya yi min, ya ce a'a. Na saddakar tare da ƙudurin bawa Hamma Ahmad dama kamar yadda Umma ta bani shawara. Bayan mun yi sallar magariba muka fito tare da Abashiya. A ƙofar gida muka tarar da Baba Alhaji zaune a bisa darduma da wani matashi a gabansa, ya dukar da kansa ƙasa yana sanye da fararen kaya tas. Ban tsaya wani ƙare masa kallo ba domin abin da yake gabana ma kaɗai ya ishe ni. Muka tsugunna muka gaishe da baba sannan muka wuce cikin gida. Ta wuce ciki ni kuma na tsaya ina sallama a ɗakin da ke zaure. Sai da ya bani izinin shiga sannan na shiga a hankali. Baki na ɗauke da siririyar sallama. Bayan na gaishe shi kowa ya shiru. Ya katse shirin da faɗin an gama wasan ɓuyan da ake yi da ni kenan ko yau an kawo kai. Na ƙara yin ƙasa da kaina ina wasa da yatsan hannuna. Sautinsa ya kuma dara a kunnuwana a karo na biyu. To ina jinki. Kunya ce ta hana ni samun ta inda zan fara yi masa bayani. Take wani dabara ta faɗo min, na miƙe na ce, daman zan bawa Abashiya saƙo ne ta baka, shine na zo na sanar da kai. To ina maraba da wannan saƙon. Ya faɗa yana ƙara yalwata annurin fuskarsa. Ina fita na saki nan nauyin numfashi. Ɗago idon da zan yi na ga Anwar tsaye a gabana ya kafe ni da ido. Sosai yake min kallon da sai da ya tsorata ni. Na yi masa alama da hannu akan lafiya. Bai tanka mini ba illa girgiza kansa da ya fice. A gidan na kwana washe gari muka je gidan Umma ni da Abashiya. Na yi zaton su Baffa sun tafi kasuwa domin ba su taɓa kaiwa irin wannan lokacin a gida ba. Da mamaki na gansu zaune a filin tsakar gidan kusa da garken tumaki. Umma na zaune daga gefensu akan kujera. Sallamar da muka yi ya sanya su zuba min idanu. Muka tsugunna muka gaishe su gaba ɗaya cike da tarbiyyar da suka ɗora mu a kanta. Suka amsa mana a tare yayin da Baffa da Baba Alhaji suka sake miƙewa. Ki yi mata bayanin komai. Umma ta ɗaga kai. Insha Allah a dawo lafiya, Allah ya tsare ya bada abin da aka je nema. Tun tasowar mu da muka buɗe ido muke ganin yadda Umma da Dada suke zazzagawa Baffa da Baba addu'a yayin da duk za su fita neman halali. Ba sai sun furta cikin kalmomin baki cewar suna jin daɗin addu'ar ba, domin fuskar su ya riga da ya bayyanar da labarin zuciyoyinsu. Mu ma addu'ar a dawo lafiya muka yi musu suka fice, sannan muka koma kan tabarma muka zauna. Umma ta kalle ni tana sakin ajiyar zuciya. Ta ce ku share filin gidan nan, sannan ke kuma ki zo ki same ni a ɗaki idan kun gama, za mu yi magana. Take na ji na ya harba da matuƙar ƙarfi, a sanyaye na amsa da to. Muka miƙe muka ɗauki tsintsiya muka fara shara. Muna gamawa na nufi ɗakin Umma da sallama. Bata amsa min a zahiri ba, illa idanunta da ta tsira min har.
Har na yi wa kaina mazauni a ƙasa kusa da ƙafafunta. Na ce mata, "Umma, gani." Sai da ta kwashe tsawon wasu daƙiƙu sannan ta ce, "'Yar nan, jiya wani bawan Allah ya zo wajen babanku da zancen neman izinin fara tsayuwa da ke a matsayin saurayi da budurwa." Take na ji wata zufa mai maiƙo ta karyo min. Ban ɗago kaina ba har ta ɗora da faɗin, "Baffanku ya yi faɗa sosai akan me yasa ma ya saurare shi bayan ya ji abin da yake tafe da shi. Ya kuma ce a sanar da ke ki ba wa Ahmad dama domin babu fashi so suke su haɗa a yi auren tare da nasu Adnan. Wallahi ni bana kula kowa, ke ma kin sani, kuma babu wanda ya ce zai zo gidanmu. Na yarda da ke, amma dai ki kiyaye sosai domin baffanku ya fusata ƙwarai, ya kuma shaidawa babanku idan ya dawo ya sanar da shi cewar an yi miki miji kuma auren ba zai ɗauki lokaci ba za a ɗaura." Na faɗa tunanin to wane ne wannan mai zarra da ƙarfin halin da ya iya tunkarar iyayena kai tsaye. A iya tunanina ban iya tsayuwa da wani ma, balle har ya san gidanmu ya zo wa iyayena da wannan maganar. Zancen murya ne ya katse min hanzari da faɗin, "Ba ki da miji da ya wuce Ahmad, don haka ki tarkata dukkan hankalinki gare shi." Ban iya cewa da ita komai ba, sai jinjina kaina da na yi. Ta sa min albarka tare da umarta ta da na tafi. Haka na fito jikina tamkar wacce aka zare walaka. Duk wannan ranar na ƙarar da shi wajen tunanin wane ne wanda ya zo wajen Baba Alhaji jiya. Har zargi na yi ko dai wannan matashin da muka tarar da su jiya ne a tare. Take zuciyata ta ƙaryata hasashen ƙwaƙwalwata. Babu ta yadda za a yi wannan matashin ya murza shadda mai walƙiya ya zo ya ce yana neman aure na. Duk da ban ga fuskarsa ba, amma ban bari na yaudari kaina da tunanin mallakar irinsa a matsayin abokin rayuwa ba. Sai da muka je kwanciya, na sanar da Habashiya ta faɗa wa Hamma Ahmad cewar na ba shi dama. Hakika farin cikinta ne ya ƙaru. Babu abin da take yi min sai godiya, tare da jaddada min cewa gari na wayewa za ta fara yi masa albishir da wannan daddaɗan labari. Haka na kwana cikin fargaba da taraddadin da ban san dalilin tsintar kaina a cikinsa ba. Muna cikin cin abinci Hamma Ahmad ya shigo. Ina jin muryarsa gabana ya faɗi. Hakan ne ya haddasa min rintsin idanuna. Na miƙe da sauri na shige ɗaki. Ina jin Adda Abida da Habashiya suna min dariya. Na sauke ajiyar zuciya jin da nai yana yi wa Dada sallamar ya tafi kasuwa. Ya ɗago labulen ɗakin ya ƙare min kallo. Ni ko na yi saurin sanar da nawa ƙasa. Ina iya jiyo sautin dariyar da yi takaitacciya kana ya furta, "Sai ki fito ki ci gaba da cin abincinki tunda dodon da kike gudu ya tafi." "A'a, ni fa ba kai nake gudu ba," na faɗa cikin inda inda. "Shikenan, idan na dawo da dare za mu yi magana, kar ki bacci da wuri." Kaina kawai na ɗaga masa ya saki labulen ɗakin ya juya. Daidai sanda ruwar ƙwallar da suka wadaci ƙoramar idanuna suka zubo. Haka na wuni kamar mara lafiya, gaba ɗaya na rasa gane kaina. Ana kiran salar magariba, fargabar da na wuni a cikinta ya tsananta. Nazarin hijabi na zuwa duba jikin Anwar wanda har yanzu yana kwance. Kicibis muka yi da shi zai shiga gida yana dawowa daga masallaci. Muka haɗa idanu yayi saurin ɗauke nasa tare da ƙoƙarin shigewa, na yi saurin riga shi shiga tare da tsayawa a gabansa. Har yanzu idanuna suna kan fuskarsa na ce, "Wai me yake faruwa ne? Na kasa gane kanka gaba ɗaya. Wani laifin na yi maka ne?" Sai da na cire rai da samun amsarsa, kana ya furta, "Babu komai, tun ba yau ba na faɗa miki babu komai ko? Ba gaskiya kake faɗa ba wallahi, wannan ba gaskiya ba ne. Bayan ka san ina cikin tsaka mai wuya na taskun da su Bafa suka jefa ni, shine kai ma ka bijiro min da wannan halayyar, to da waye kake so na zauna na sanar da shi damuwa ta ya fahimce ni, bayan da kai kaɗai zuciyata ta aminta da ta ji sirrin da ke adane a cikinta?" Na faɗa idanuna suna kawo ruwan ƙwalla. Jingina yayi da bango yana cije labbansa, tare da rintse idanunsa kana ya buɗe star a kaina ya ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya sanar da ke abin da yake damuna ba a yanzu. Kawai dai ki taya ni da addu'a, Allah ya bani ikon cinye wannan jarrabawar." Yana ƙare faɗin haka ya shige cikin gidan ya bar ni tsaye a wajen. Sai da na yi kokawa da numfashina da yake sarƙewa kafin na ja ƙafafuna na ƙarasa cikin gidan. Ban tarar da shi a tsakar gidan ba, sai nake tsammanin lallai ɗakinsa ya wuce. Akwai abin da yake damun yaron nan, gaba ɗaya ya canja. Dare ta furta cike da jimami, yayin da Adda Abida ta karɓe zancen da faɗin, "Ni ma na lura da hakan, duba har wata rama ya yi kamar wanda ya kwashe watanni yana jinya." Boyayyar ajiyar zuciya na yi ina jin wani ɗaci a raina, amma dai ban iya furta musu komai ba har suka ƙaraci hirarsu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade